Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da sake saduwa da ku a wannan lokacin tare da ni, Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labarai da dumi su domin sanar da ku halin da duniyar take ciki. A labarin namu na yau daga ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa yanzu haka dai ana fargabar mutuwar mutane sama da guda 30 sakamakon kifewar wani kwale-kwale da ya auku a domin wanda ya ɗauko su domin tsallakewa daga wani kogi a yankin Malamawar 'Yan Dutse ta ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa, wacce ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Tuni dai aka gudanar da jana'izar mutanen 13 hatsarin ruwan ya rutsa da su ne a yankin na Malamawar 'Yan Dutse. Mutanen da kwale-kwalen ya kife da su sun haɗa da maza da mata da kuma ƙananan yara, waɗanda wasu ke kan hanyar komawa gida bayan kammala ayyukansu a gona. Masu aikin ceton sun tabbatar da cewa mutane takwas ne suka tsira da ransu a hatsarin tun daren jiya zuwa yanzu. An kuma fito da gawar mutum bakwai yayin da ake ci gaba da laɗuwar waɗanda ba a gani ba. Rahotanni sun ce akalla fasinjoji 40 ne a cikin jirgin lokacin da ya kife, lamarin da ya haddasa fargabar kan yiwuwar karuwar adadin mutanen da suka rasa rayukansu. Sai kuma za ku ji cewa ma'aikatar albarkatun harkokin addini ta Musulunci ta ƙasar Somaliya ta sanar da cewa za ta fara rajistar masallatai da kuma makarantun Alkur'ani da shugabannin addini a faɗin ƙasar a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa kulawa da cibiyoyin addinin ƙasar, in ji Minista Sheikh Muktar Robo Ali. Sanarwar ta biyo bayan taron da Robo ya jagoranta tare da Daraktar Janar na ma'aikata da kuma shugabanni na sassa daban-daban, duba da ci gaban da ake samu a garin bawa ɗin da aka yi na cibiyoyi da kuma hukumomin gwamnati mafiya muhimmanci. Ministan ya umarci a fara aiwatar da shirin rijista na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma ya shafi masallatai da makarantun Alkur'ani a nan take. Da zarar an kammala rajistar, ma'aikatar na shirin bayar da shirye-shirye domin horo da kuma ƙara ilimi na ƙwarewar aiki na limaman masallatai da ma na malaman makarantun Alkur'ani. Sai kuma daga can ɓangaren ƙasar Sudan, za ku ji cewar yanzu haka dai ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta kakkaɓa wa wasu ƙarin jerin takunkumi akan gwamnatin Sudan tun jiya Litinin, tana mai zarginta da amfani da makamai masu guba akan dakarun RSF waɗanda kuma ke hamayya da ita. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 ne da aka fara yaƙi tsakanin rundunar sojin Sudan da kuma dakarun na RSF, wanda kuma aka yi ta kawo rahotanni a batun aikata manyan laifuka, wanda kuma ya zama ruwan dare tsakanin ɓangarorin waɗanda ke kai ruwa rana da juna, inda yanzu haka dai Amurkan ta sanar da kakkaɓa takunkumi akan kwamandojin RSF bisa laifin aikata kisan ƙare dangi a yankin na Darfur. A cikin wata sanarwa da ya gabata, ma'aikatar harkokin wajen na Amurka ta sanar da jerin takunkumai guda biyu akan gwamnatin Sudan waɗanda ke ƙarƙashin ikon sojin, bayan bincike ya tabbatar da cewar gwamnatin ta yi amfani da makamai masu guba a shekarar 2024, abin da ya saba wa doka. Amurka ta bayar da ƙarin bayani akan inda aka kai waɗanda hare-haren, waɗanda kuma lokacin da aka kai su a yayin gwamnatin Sudan, wanda ta sha musanta wannan zargin, tana mai bayyana su a matsayin marasa tushe. Yanzu haka daga can ƙasar Ghana, wata kotu ta yanke wa ɗaya daga cikin fitattun 'yan adawan ƙasar hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan an same shi da laifin haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Kotun ta samu Bernard Bosiako, shugaban jam'iyyar New Patriotic Party wato NPP, da laifuka guda shida, ciki har da ba da umarnin gudanar da haƙar zinari ba tare da bin ka'idar da dokokin ƙasar ta Ghana ta gindaya ba. An ce wannan ne mafi tsaurin hukuncin da aka taɓa yankewa wani babban ɗan siyasa a Ghana, laifin da suka shafi haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Wannan lamari, a cewar hukumomin ƙasar, ya daɗe yana haifar da matsalolin gurɓata muhalli da kuma lalata albarkatun ƙasa. Shugaban ƙasar Senegal a nasa ɓangaren, Basiru Diomaye Faye, ya zama sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, baya da shugabannin ƙasashen membobin ƙungiyar suka zaɓe shi baki ɗaya. An cimma wannan matsaya ne yayin taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS karo na 69 wanda aka gudanar a birnin Freetown a babban birnin ƙasar Saliyo a ranar Lahadin da ta gabata. Basiru Diomaye Faye ya karɓi ragamar jagorancin ƙungiyar daga hannun shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya shafe kusan shekaru 2 yana jagorantar ECOWAS a wani lokaci da ƙungiyar ta fuskanci manyan ƙalubale na siyasa da ma tsaro. Ana sa ran shugaban zai mayar da hankali wajen ƙarfafa haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka, inganta zaman lafiya da tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arzikin yankin. Haka kuma ana sa ran zai yi ƙoƙarin daidaita alaƙar ECOWAS da ma ƙasashen Mali, Burkina Faso da ma ƙasashen waɗanda ke yankin Sahel, waɗanda kuma suka ɓalle daga tafiyar ƙungiyar ɗin bayan sojoji sun kifar da ƙasashen.
Waɗanda kuma suka fice daga ƙungiyar bayan rikice-rikicen siyasa da suka biyo baya. Sai kuma ɓangaren Iran, za ku ji cewar ta kai karin wani hari kan jirgin dakon mai a mashigar ruwa ta Hormuz da sanyin safiyar yau Talata, lamarin da ya tilasta wa ma'aikatan jirgin tserewa nan take. Wannan na zuwa ne yayin da Amurka ta sake kai wani sabon jerin hare-hare ta sama akan Iran a rikicin da ke ci gaba da samun nasaba da iko a wannan muhimmin yanki. Har yanzu dai hare-haren ba su tilasta wa Tehran sassauta matsayinta ba kan mashigar ta Hormuz, wacce kuma kusan kashi 1 daga cikin 5 da ɗanyen mai da iskar gas na duniya ke bi ta can a lokacin zaman lafiya. Ministan harkokin cikin gida na Iran ya kai ziyara a Pakistan, a ƙasar da ke take muhimmiyar rawa wajen shiga tsakanin rikicin. Sai dai har yanzu ba a samu cimma matsaya ba kan sabuwar yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen wannan takaddama da ake fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu, har ma da ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya kamata Canada ta biya diya sakamakon tiririn gurɓataccen hayaƙin da hazuzzuka da Amurka ke shaƙa a yanzu haka biyo bayan gobarar daji. Trump ya ce ya tattauna da wannan batu da tare da Prime Minister na Canada Mark Carney a lokacin wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya da aka gudanar a ranar Lahadi. Shugaba Trump, wanda ya zanta da manema labarai a sansanin sojin Joint Base Andrews bayan dawowa daga kallon wasan, ya ce ya sanar da Firaministan dole ne Canada ta yi ƙoƙarin shawo kan gobarar da ke gurɓata iskar Amurka waɗanda kuma Amurkawa ke shaƙa. Ko a ranar Juma'a, Trump ya zargi Canada da rashin ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen gobarar dasukan, da kuma ya ce dole ne ta ɗauki mataki ko kuma su biya Amurkawa diya. Sai dai Canada na cewa wannan ibtila'i ne da ya samo asali saboda tsananin yanayin zafi na rana wanda ake fuskanta, amma kuma ba abu ba ne na ganganci ko kuma sakaci kamar yadda shugaban ƙasar yake faɗa. Sabon Firaminista Birtaniya a nasa ɓangaren ya bayyana cewar ya jaddada ƙudurinsa kan tsaro a hirarsa ta farko ta wayar tarho da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. Fadar Downing Street ta ce sabon firaministan ya gayyaci Trump, wanda kuma ya kai ziyara abin da ya kira farfajiyarsa ta siyasa a arewacin birnin Manchester a wani lokaci a nan gaba. Andy Burnham, wanda ya karɓi ragamar mulki a wani jiya Litinin, ya bayyana jadawalin aiki na shekaru 10 inda ya alkawarin samar da daidaiton siyasa da kuma kwanciyar hankali tare da farfado da tattalin arzikin Birtaniya. Yana mai cewa shugabanni shida da suka gabace shi sun yi ƙoƙari a baya, amma kuma sun kasa. Da yake jawabi a fadar Downing Street jim kaɗan bayan ya gana da Sarki Charles na uku, Burnham ya bayyana cewar ya kuma ɗauki alkawarin sauƙaƙa tsadar rayuwa ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi da ma waɗanda ba su da iko ga ƙananan hukumomi da kuma yankuna domin farfaɗo da masana'antu da kuma kawo ƙarshen kwana a titi da marasa galihu suke yi a ƙasar ta Birtaniya. Masu kallon mu, labaran da ya sauka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da wannan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan website ɗinmu na bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com, inda za ku ringa kallon mu kai tsaye yayin da muke kawo muku shirye-shiryenmu, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokaci idan Allah ya so ya yarda za ku saurare ni ɗauke da labaran duniya. Kuma kar ku manta za ku kasance tare da Mama Awal Garba da ƙarfe 2, inda zai kawo muku shirin Afirka mu a yau domin kawo muku shirye-shirye wanda suka danganci kasashenmu na Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.